Ta'ala ka kare mu da lafiya. Yau bayan sallah da kwana ɗaya, wanda wannan ƙungiya mai albarka take gabatar da nasihohi a duk janibi da yake na ƙasar nan, amma ɓangaren wannan gunduma ta Rigasa, ita kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta yi fixing ɗin wannan masallaci ko wannan anguwa cewa za ta gabatar da nata ɗin nasihohi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka ga baki ɗaya, ya sa abin da za mu faɗi ya daidai da abin da yake so, ya zama kuma yawan muwafaka da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba malami ba ne zai karatun, ɗalibi ne cikin ɗalibai. Abin da aka ji na daidai dacewa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuskure kuma dama ɗan adam ne, kuma dama akwai ƙarancin ilimi a ciki. Saboda haka sai a gaggawa a zo a yi gyara, in kuma mu gano ba, Allah subhanahu wa ta'ala ka yafe mu. Abin da za mu tattauna a kai shine abin da yake a wuyan kowa da kowa, shine janibi na tarbiyya. Tarbiyya amana ce, amana ce, tarbiyya amana ce. Kuma wannan maudu'i ne mai faɗi, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sayar mana abubuwan da za mu tattauna a kai. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu, ya kawo mu duniya, ya danka amana addininsa a hannunmu. A lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, ko kafin ya halicce shi, ya gaya ma mala'iku, dan ba shawara da su ba, ya gaya musu ne dan ya ji menene tunaninsu akan abin da zai, saboda mun san su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah. Amma lokacin suka gaya wa Allah, mu muka fi cancanta mu zauna a ban ƙasa. Allah ce, na san abin da ku ba ku sani ba. A lokacin ya sanar ma Annabi Adamu sunaye dukka, kamar yadda malamai suke magana kan cewa dukkan abin da Allah subhanahu ta'ala ya ajiye shi a ban ƙasa, Allah subhanahu ta'ala ya sanar mai da shi, da amfaninsa, da kuma me za a yi su. Tafiya ce tafiya, Annabi Adam ya zuba 'ya'ya, aka taho, shedan bai samu asas da mutane ba sai daga baya, zamanin Annabi Nuhu. Abin da ya kawo shi kenan. Abin da nake so mu kai shine ne ba yau faro ba. Allah subhanahu wataala shi ya fara kiran kansa da suna Ar-Rabb, ma'ana mai reno, mai ba da tarbiyya ta gaskiya. Idan muka ɗauki wannan sura, Suratul Luqman, ita za mu tattauna a kai, mu ji menene ya cancanci wanda zai tarbiyya tukuna. Kai da za ka yi tarbiyyar, ya ya kamata ka yi zama? Wanda za ka tarbiyyantar, wata hanya ce za ka tarbiyyantar da shi? Allah ka sa mu dace. Farkon Suratul Luqman, wanda za ka iya tunawa, Allah subhanahu ta'ala sai ya kawo mana bayan ce alif lam mim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wataala bayan ya kawo wannan alif lam mim, sai ce tilka ayatul kitabil hakim. Wayannan ayoyi ne wa'inda suke na wani littafi mai hikima a cikinsa. Sai ce hudan, Qur'ani shiriya ne. Qur'ani shiriya ne. Ma'ana In dai kana buƙatar shiriya, ka riƙe me? Alƙur'ani mai girma. Wanda ba musulmai ba sun tabbatar cewa littafin shiriya ke cikin. Ma'ana ba ka iya samun wata shiriya a raɓe-raɓe da gefe-gefe. Me yasa muka fara da wannan sura? Saboda ta ɗauko mana yadda ake tarbiyya, ta ba mu wa tarihin al'amana kuma yake sa bawan Allah Luqman al-Hakim. To farkon surar nan sai Allah subhanahu wataala ya gama ga inda shirya take, kuma zai kawo maka abubuwan suke taɓarɓara tarbiyya. Yace hudan wa rahmatan lil muhsinin. Alqur'ani shiriya ne, alqur'ani rahama ne, amma ga masu kyautatawa. Rahama ce ga masu kyautatawa, ma'ana rahama qur'ani zai same ka sai matsayinka ya kai na kyautatawa. Yara islamiyya sun riga sun sani, sun san maratibuddin thalath, matakai na addini guda uku ne. Na ɗaya al-islam, ko ka yi musulunci, ka zama musulmi, cikakken musulmi, ba musulmi ba, ka zama cikakken musulmi, ka sallama ma Ubangiji kamar yadda Annabi Ibrahim ya sallama ma Ubangiji. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Sai ka tambayi kanka, kai ma ka sallama ma Ubangiji? Ka ce kai musulmi ne, na'am, sunanka musulmi, amma ka sallama ma Ubangiji? Me Allah yake so ka bi? Ɗaya kenan. Sa'annan sai da musulunci ake samun imani. Wanda bai da musulunci ba za ka ce yana da imani ba, yadda ka ce yana da tausayi. Amma ba mai samun imani sai musulmi, babu shi. Kuma imanin ba zai samu ba sai musulunci ya tsaya. Shi yasa a zamanin da muke ciki mu musulmai ne, amma mataki na imani to har yau ba mu karasa ba. Kamar yadda wasu suka zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce me? Amanna. Qalat al-a'rabu amanna. Haka ne kuma na?
قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا، ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم.
Masha Allah. Wasu larabawa ne suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce amanna, ai muna da imani. Allah ya ce qul lam tu'minu, ka gaya musu ba su yi imani ba, walakin qulu aslamna, sai da ce mun musulunta, yanzu mu musulmai ne. Walamma yadkhulul imanu fi qulubi. Allah ya ce har yau fa musulmi, har yau imanin bai shigo ba, har yau. Kamar rayuwar da muke ciki a yanzu, mu dai musulmai ne, musulmai muke, mun tsaya da, amma mataki na imani ba duka mu kai haka ba. Shi yasa muke shan wahala a cikin rayuwa. Ko taimakon da Allah ya ce zai yi, ya ce zai taimaki mu'minai ne ba musulmai ba. Da Allah subhanahu wataala ya ce me? Walan yaj'al Allahu lil kafirina, sai ce me? Alal mu'minina sabila. Allah bai taba dora kafirai akan mu'minai ba, bai ce akan musulmai ba. Haka ma ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce wannan haƙƙinmu ne mu taimaki mu'minai. Saboda haka matakin imani, matakin musulunci muke, ba mu kai imani ba. To bayan ka kai imani, in imanin ka ya kwari, shine zaka taka ɗayan matakin ka kai ihsan, shine kyautatawa. Me yake nufi kyautatawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kaman zaka gan shi, kaman zaka gan shi. Me bauta Allah ba wai sallah kaɗai ba, a'a, an baka amana, zaka iya cinye ta ba wanda ya sani ko, amma ba za ta shigo ba. Me yasa? Saboda tsoron Ubangijinka ya kai wannan, ba za ta ba. To wannan shi ake nufin ihsan. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Tunda kai ba za ka iya ganin sa ba, to shi fa yana ganin ka. In ka kai wannan matakin, to shine Allah subhanahu wataala ke cewa Qur'ani shiriyarsa da rahamarsa za ta shafe ka. Sai ce su waye? Alladhina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsaye da sallah.
Ba yin sallah ba, akwai masu sallah, akwai mai sallah zai shiga wuta. Ka tabbatar da wannan. Allah ya ga mana fawailul lil musallin ko?
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Allah subhanahu wataala ya ga mana akwai wanda suna sallah za su shiga wuta. Ma'ana sallah ba sa yin ta yadda ya kamata, suna yin ta ba a lokacin ta ba, suna yin ta ba yadda manzo Allah ya koyar ba, ba yadda ya koyar ba. Kuma gariya ma sallan ma tukunna suna ganin in suka yi ma baban suka yi mawa. Wani yana ganin maman shi kawai ta matsa mai, to bari sallah dan kawai shikenan an wuce wurin, ta ga dai sallah. To kaga irin wannan sallah ba Allah kai mawa ba, ana so kai ma Allah wa. Ita za ce ka je ka bauta wa Allah ne, ba ta ce ka je ka yi sallar nan ita ba ne. To Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da gaya mana cewa lallai muhsinai, ma'ana wanda suka kai matakin ihsan, su ne wanda rahama Allah za ta shafe su. Suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, kuma bisa ga abin da Allah ya azurta suna ciyarwa. Da yawan aka ce arziki, sai mutane kawai su ɗauka dukiya, tarin dukiya shine arziki. Ina arziki ya wuce haka. Ai dukiya da ka gani nan ita ce adna arzak min arzakin lahi, ita ce mafi kaskanci na ƙasa-ƙasa cikin arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Na ɗaya, Allah ya sanya ka ka zama mutum ma tukunna babban arziki ne. Kai ka zaɓa kanka, halicci kanka, wa halicce ka? Kai ka ce a yau ka mutum? Ai kana ganin jiya me aka yanka da yau?
Raguna.
Eh?
Raguna go.
Ba raguna ba ne? Da Allah ya karago kaga da ka shiga ciki. Haka da kuma haka ba ne? Amma kai Allah ya maka arzikin yayi ka mutum, ba fa zaɓin ka ba ne, zaɓin Allah ne. Zaɓin Allah ne. Kuma ya raya ka. Yayi amfani? Ƙaruna yana cikin mutanen Annabi Musa. Haka ne? Fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usba. Amma ya karkace. Akwai ilimi. Shi karan kanshi dukiyar ta dukiya, aka ce mai la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Kada ka dai alfahari, ka daina ɗaga kai, wayanka dabara ka bai baka dukiya. Bai wace kawai ta Allah, zaɓe ne kawai na Allah zai baka. Allah bai san masu alfahari. Yace qala inna ma utituhu ala ilmin indi, sai dai ma ya faɗi ilimin. Haka ne ko? Ilimi na sa na samu wannan, sai man ce ba Allah ke bayarwa. To kaga yana da ilimi kenan. Ina fata an fahimta, shi ma yadda yana da ilimi, amma ilimin shi ya amfani bai yi ba. To ka roki Allah ya baka ilimi mai amfani. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma razaqnahum yunfiquna. In Allah ya baka ilimi, farko abin da ya kamata ka yi, ka zama mai infaki, ma'ana ka ce da ilimin nan, ma'ana ka karantar, ka karantar da shi. Ba ka nuna mutane kana da ilimi ba, ilimin ka bai amfani ba, a waye gari kai ne baka isar da wannan ilimin ba. Ai ba Allah ya baka ba ne ka ɓoye shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Me yasa na fara kawo magana Annabi Adam a tashin farko? Annabi Adam da Allah subhanahu wataala ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya san annabi Adam, ya sanar da shi. Kaga ya sami ilimi kenan. Amma da ya tashi, mala'iku sun amfana ko ba su amfana ba? Aradahum ala al-mala'ika. Ilimin ya bijirin ma ya karanta da mala'iku. Duk abin da aka kawo suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Ba mu da wannan ilimin. Daman kake ba mu ilimin ko ka ba mu ba. Amma Allah subhanahu wataala ya sanar mai, ya karantar da mala'iku cewa wannan kaza ne, kaza ne. Suka sallama. Allah ya ce to inni a'lamu ma la ta'lamu. Na san abin da daman ku ba ku sani ba. Na gaya muku. Ina fata an fahimta. To iliminka fa'idarsa ka karantar da wani. Kuma ya ka ɗauko ilimin ya kamata ka ba da shi da alƙawarinsa da wasu abubuwa na ba ciwa-ciwa a ciki. Babu. Mun ɗauko babin tarbiyya ne, za mu zo kan wannan gaɓar tukuna. In muka zo tattauna matsalolin ina aka samu failuwa wajen ba da tarbiyya. Masu ba da tarbiyya, iyaye ko? Uba da uwa. Sai wa na biyu? Malami. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan kuma sai society.
Akwai societal influences, ma'ana al'umma musamman da kake rayuwa a cikinsa, shi karan kanshi wace gudunmuwa ya baka wajen tarbiyyarka. Dan mutum ɗaya ko mutum biyu ba zai baka tarbiyya ba, ba shi. Duk wanda kaga ya samu tarbiyya, al'umma ce da yawa suka yi ƙoƙari suka sa hannu ciki. Yanzu irin wannan rayuwa ake koko an samu akasi a kai? Insha Allah, Allah ya mana ya ara mana lokaci, za mu ɗan tattauna. To mana batun waccan sura, Allah ya ce mimma razaqnahum yunfiquna. Dukiya ba ta da amfani matuƙar ba infaki a cikinta, ba ta da amfani. Ka ci kai kadai, ka rayu kai kadai, musulunci bai koya ma haka ba. Ragon laye da aka yanka, musulunci bai ce ka cinye shi kai kadai ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya sani kai baiwa ce Allah bai maka, taimaka maka Allah ya baka haka samu ikon ka yanka. Kai kuma ba za ka taimaki wani ka bashi ba, ka iban ma iyalinka, ba hana ka ba, ba ce kai makanka rowa ba, amma akwai kuma mabukata wanda kake ganin na yanka bai yanka ba, ka fi shi ne? Ta yiwu a wajen Allah ma ya fi ka matsayi. Rabo da Allah yake bayarwa a duniya na dukiya ba shi ke nuna fifiko ba. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gama nan, a yahsabuna mana.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. Al'umma, mutane suna tunanin abin da muke tuntuɗa musu, muke ba su na dukiya da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, muna gaggawan tuntuɗa musu alkhairi ne. Bal la yash'urun, ba sani ba ne, ba su da ilimin wannan ne. Dan Allah ya baka dukiya ba shi ke nuna Allah ya fifita ka ba, ba shi ke nuna ba. Yi maka hanya ne da me ka nemi ina lahirarka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, abin da ke hannunka ka nemi lahira da shi. Amma ka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya. Haka ne? Kakkamanta, kakkamanta da abin da kake buƙatuwar su na rayuwar duniya, ka siya ka amfana da su. Amma kakka ce wai kai kafi wasu, wanda bai shi kafi su. Wannan kuskuren fahimtar ka ce. Kai ke da matsala, ba al'umma ke da matsala ba. Kai ke da matsala, tunaninka ne ya samu matsala. To ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, abin da muka arzuta su da su, abin da muka arzuta su da su. Dan Allah ma ya nuna mace arzun ba.
الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Allahu akbar. Allah ka samu dace. Allah madaukakin sarki sai yake magana cewa wa minan nasi, daga cikin wa? Daga cikin wa? Mai annas?
Mutane, al'umma.
Mutane, al'umma. Man yashtari lahwal hadith, akwai mai siyan allahu mummunan wasa, game, fina-finai, ya shiga lahwal hadith li yudilla an sabilillah, dan ya batar da mutane ta hanyar wa Ubangiji. Allah ya gaskiya. Al'umman mu, society namu da ba haka yake ba, ya haka ya canza? Shine abin tambaya. In ka cire shekara 25 a baya, al'ummar mu ba haka take ba. Haka ne? Me ya canza ta? Lahwal hadith. Lahwal hadith. Yan fina-finai suka fara fitowa, Kannywood suka fito. Abinda zai baka mamaki, suka samu rajista mai ƙarfi, suka samu malamai ko malam malam, masu malam malam nan ba malamai ba ne, Dan a cikin ƙasar nan akwai malamin da ya fito yake maganan kan cewa wai wa'innan mutane suna ba da tarbiyya ne. Akwai wanda yake ma ya yi musu ijaza ta fina-finan da suke, yake cewa ai har annabawa ma su ma sun yi wasan kwaikwayo.
Da sauka.
Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Wannan magana ta munana. A ƙasar nan aka faɗi. Wa hujja shi? Hadisi na biyu na mala'ika Jibril ko?
Eh.
Da ya zo suka gama tattauna da Ubangiji, suka tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan harkokin da Ubangiji ya kawo shi, ya turo shi ya sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya tafi, sai na Umar ya ce fala biftu maliyan, na dan zauna a while, dan lokaci haka, ina ta tunani wani irin bako ne, ba mu san shi ba, kuma gashi ba alaman tafiya a gare shi. Inda da wani waje ya zo daga nesa, lokacin Maka kaman ƙauye ne, kowa ya san kowa. Gashi ya keto sahara, amma kuma ba alaman cewa kamar daga gida ya fito ya zo ya zauna.
La ya'rifuhu minna ahad.
Kenan wai sai buga manzala yake cewa to wai sai manzala yake tambaya sai na Umar, a tadri mana sa'il, shin ka san wani mai tambayar? Ina wani ba da amsa, Allahu rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibril atakum yu'allimukum amra dinakum ko yu'allimukum dinakum. Sai ce ai kaga wannan kaman wasan kwaikwayo aka zo aka buga da mala'ika Jibril da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Kaga wannan magana ta munana, ta munana.
Rai.
Kuma suka samu ƙarfi saboda shi maɓannaci ‘yar kafa kawai yake nema. Waddu law tudhinu Fayudhinu.
Fayudhinu.
Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Daman sun lalace, sun lalace. To so suke su.